Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah ya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar wanka.
Masu kallon sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na ranar wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Musakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, ranar wanka na yau zai tattauna ne akan wata matsala. Wannan matsala kuma ita ce na ƙalubale da mata masu ciwon yoyon fitsari ke fuskanta a Najeriya, tun ma dai ba a ce arewacin Najeriya ba, inda kuma mun samu wani ƙwararre wanda zai taimaka mana wurin tattauna wannan matsala. Bari mu bari muka saba kafin gwada muku wannan bako namu ko kuma ƙwararre akan wannan matsala, bari mu kewaya mu tambayi arewacin Najeriya, shin ma wai sun san abin da ake nufi da ciwon yoyon fitsari?
Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
A tawa fahimta dai, yoyon fitsari shi wani ciwo ne wanda Allah ya jarabce mata da shi. Yakan iya kasancewa mace tana iya samu ne wurin haihuwa, wasu kuma suna iya samu ne ta gehen bai kasance ba su kai munzilin da ya kamata a ce an yi musu aure ba. Garin wajen haihuwa ya kasance ya zama wannan ciwon ɗin ya same su.
Idan aka ce yoyon fitsari, wato wata matsala ce wadda ke faruwa ga mata lokacin haihuwa, musamman ma in ba su in suka in naƙuda su ta yi tsawo, irin ba a kuma kai su asibiti ba, suka ɗauki tsawon lokaci suna naƙuda.
Wani yanayi na wanda mata ka kasancewa ba su iya riƙe hitsarinsu.
Matsala ce wadda ka samu ya mace normally wajen naƙuda ta ka samu wannan abun, amma suna cewa irin saurin aure na haddasa naƙuda, amma dai mostly abin da ka haddasa ta daɗewa ana naƙuda ba a ta asibiti ba.
Ranar wanka.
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 To, masha Allah. Masu kallon mu, kamar da muka alƙawali, yau mun to da wani ƙwararre akan wannan matsala ta ciwon yoyon fitsari da yadda yake haddaba da kuma irin ƙalubalensa a waɗanda ke yin shi, wanda yawanci mun san da cewa idan aka yi maganar ciwon yoyon fitsari, to mata ne ke samun irin wannan rashin lafiya. Yau muna tare da bakuncin Dr. Lawal Bello. Dr. Lawal Bello dai shugaba ne na gudanarwa na asibitin mata da ƙananan yara da ake ce wa Maryam Abacha a garin Sokoto. Dokta, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri na Masha Allah.
Barka ka dai. Masha Allah.
Dokta, muna son mu tattauna yau akan wata matsala ta ciwon yoyon fitsari, wanda kai ne shugaba na gudanarwa na asibiti ta mata da ƙananan yara a Sokoto, wanda kuma a bisa bincikenmu mun ga kuna waɗannan ayyuka da dama. Za mu so ka faɗa mana, kai mana bayani, shi wannan ciwo na yoyon fitsari, idan aka ce ciwon yoyon fitsari, me ake nufi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Shi dai ciwon yoyon fitsari wanda yake addaban mata, musamman ma a arewacin Najeriya da kuma wasu sassa na Najeriya baki ɗaya. Ciwo ne wanda an fi samun shi wajen naƙuda. Idan mace ta zo wajen naƙuda aka samu matsala, sai mace ta samu jimuwa a mafitsararta. Shi ke jawo ciwon yoyon fitsari. Haka kuma akwai wasu al'adu da aka yi a sanin muna a ƙasar Hausa waɗanda Su kansu suna kawo ciwon yoyon fitsari. Abin da ke faruwa dai shine, akasari idan mace ta zo haifuwa, ɗa yakan sukuto ya faɗo cikin ƙugunta, ya yi ƙoƙari ya fito, zai yi sauye-sauye da dama kala-kala. In yayi sauye-sauyen da yake yi, zai yi ƙoƙarin ya yunƙuro ya fito. Shi kuma ƙugun mace ka san ƙashi ne. Shi kuma kan jariri ƙashi ne. To idan bai fito ba sosai, ya zamanto yana iya fitowa, sai ya ƙage, sai ya maƙale a ƙugunta, ya kasa fitowa. A cikin wannan yanayin ne yake iya danne mafitsara. Idan ya danne wannan mafitsara ta mace, da yake ita mafitsaran nan ba ƙashi ba ce, nama ce.
Gaskiya.
Idan ya danne ta ya ɗau tsawon lokaci, awoyi, wata rana ma kwanaki, za ka iske mai naƙuda tana yin kwanaki tana naƙuda, musamman ma a gida. Za ka iske cewa ita mafitsarin nan ta nunnuge, ta ruɓe, saboda jini bai zuwa gare ta. Idan haka ya faru, za ka iske cewa akasari za ta haifi wannan jinjirin, amma ba za ta haife shi da rai ba, saboda ya galabaita.
Ya galabaita.
Ya yi yana so ya fito ya kasa.
Awoyi,
awoyi, har kwanaki. Idan haka ya faru, bayan ya mutu, ƙila girman da yake da shi ya rage, sai ta haife shi. To idan ta haife shi, za ka iske cewa akasari za a ce ai wance ta haihu lafiya lau. Bayan 'yan kwanaki kaɗan, kwana 2, 3 ko sati ɗaya, wannan nama da ya nunnuge ya ruɓe sai ya dinga fita, sai ya fita gaba ɗaya ya cire. To da ya haka kaga wajen ya hude kenan.
To, an samu matsala.
Tana kwance ne da daddare ko tana tsaye ne kawai, sai ta ganta cikin fitsari. Idan da daddare da take kwance ko take farkawa da safe, za ta ga kanta lame-lame cikin fitsari.
Subhanallah.
Fitsarin nan zai dinga zubowa ba tsayawa, kamar ka buɗe famfo, ba dare ba rana, ko tana kwance ko tana tsaye. A kowane lokaci dai fitsarin nan ba zai tsaya ba.
Subhanallah.
To kaga ta shiga wani bala'i.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wannan shi ne a taƙaice.
Subhanallah.
Da ta shiga wannan hali, ta shiga wani mawuyacin hali na rayuwa. Domin kuwa za ka ga hatta da na kusa gare ta za su guje ta. 'Yan uwanta za su guje ta. A wasu lokuta ma za ka iske hatta da shi mai gidanta zai guje ta, wani bi ma yakan sake ta, ya ce ga takarda ya sake ta. Ko ina ta je tana yoyon fitsari, za ta dinga warin fitsari. Zannuwanta da komi ko da sharaf sharaf. Mutane na ƙyamarta. Ba ta son shiga cikin jama'a.
Gaskiya.
Za ta tsabbace ta koma wuri guda saboda wanga bala'i take ciki. Za ta ga mutane suna shakkunta. In a gida ne take, za ga an guje inda take ko ɗakin da take, kila ita ɗaya ke zama ko da yaushe, ba mai son zo kusa gare ta. A wannan yanayi, kaga ta shiga cikin yanayin baƙin ciki.
Ƙwarai da gaske. To ya ainihin ma tsananin matsalar ta wannan ciwo, akwai ta sosai? Misali, idan aka diba za a ce ƙila masu ciwon ƙoƙa, masu mina, ya tsananin ciwon shi wannan na yoyon fitsari a Najeriya da kuma arewacin Najeriya?
To, shi dai ciwon yoyon fitsari yana da yawa ba a Najeriya ba, a duniya baki ɗaya. Saboda ƙididdigar da akwai ta nuna akwai kusan mace miliyan 2 a duniya masu ciwon yoyon fitsari. Kuma mahi yawansu daga ƙasashe masu tasowa suke. Kuma mahi yawansu a Afirka suke. Kuma ko a Afirka mahi yawansu a Najeriya suke.
Subhanallah.
To, a Najeriya ita kanta akwai ƙididdiga ta nuna kusan mace 200,000 zuwa 400,000 suke da wannan bala'i na ciwon fitsari.
Kuma a kowace shekara akan samu mata sama da 12,000 da ke kamuwa da wannan ciwon yoyon fitsari A Najeriya.
a Najeriya.
Kacal ake yi ma 4,000 zuwa 5,000 aiki.
Subhanallah. Cikin 12,000.
Eh.
Kacal
ake ma 4,000 zuwa 5,000 aiki kowace shekara.
Kusan 8,000 zuwa sama.
Eh, kusan 8,000 ko 7,000 ba za su samu aiki ba. So kaga kowace shekara sai an ɗora 7,000 ko 8,000. So kaga a kowace shekara akalla akwai 20,000 aje waɗanda ba su samu aiki ba.
To, shi wannan matsala ta yoyon fitsari, wato matsala ce wadda za a cewa kamar wadda ka ce ta yi tasiri a wato ƙasashe masu tasowa, kuma ko ƙasashe masu tasowa ta yi tasiri a Najeriya.
Ƙwarai da gaske.
To, wai waɗanne irin me ke faruwa, me yasa ya zama to kila ba a samun su ga ƙasashe suka ci gaba sai dai waɗanda ke tasowa?
Ito, sanin kowa ne dai, amin, sanin ga masana dai na aikin likitanci da kuma wasu masana, mun san cewa babban abin da ke kawo ciwon yoyon fitsari shine naƙuda, wadda turanci ake kira prolonged obstructed labor, wato naƙuda wadda ta ƙi ci ta ƙi canyewa, ta ƙi ci gaba don yaro ya fito a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yana cikin ƙoshin lafiya. To wannan naƙuda yake kawo ciwon fitsari. Sannan sanin kowa ne, ita dai naƙuda baiwa abin hikima ce ta Ubangiji.
Gaskiya.
Amma su masana kuma suna da fahimci da sani na game da yadda sha'anin naƙuda ke tafiya.
Gaskiya ne.
So kaga idan mace mai naƙuda ba ta samu diba ƙwararru ba, ko ungozomomi waɗanda aka ƙwararru ko likitoci da aka ba horo na musamman na yadda za su yadda naƙuda ke tafiya, to ana iya samun matsala. Shi yasa ake ba da shawara a yanzu a asibiti a haihu, waɗanda ungozomi da aka ba horo da likitoci, idan suka diba su haka akwai matsala, ba za a ɓanna lokaci ba, sai a yi ƙoƙari a san dabarar da za a fidda yaro, ko ta tiyata ne, CS, ko kuma ta dabaru da akwai na a fidda shi. Domin ko ana ba a son naƙuda, mace ta zauna tana naƙuda fiye da awa 6 zuwa awa 8, ko kuma in ma ya kai kada ya wuce awa 12.
Gaskiya.
Shi yasa muna ba da shawara ko yaushe cewa kada mace ta wuce awa 6, 8 zuwa 12 tana naƙuda a gida. A yi sauri a yi ƙoƙari a kai ta ga likita ko kuma ungozomomi waɗanda ke da horo domin a ga me ke faruwa ne, a san abin da za a ɗauka. Idan ka lura, za ka iske cewa mahi waɗannan masu ciwon yoyon fitsari, in ka je ka abin nan, za ka iske cewa waɗanda suka yi naƙuda ne a gida.
Gaskiya.
Naƙuda za ka ga mace ta zo ta yi naƙuda yini da kwana. Za ka ji akwai wata mata wai Allah ta zo wannan cibiya ta Maryam Abacha daga Kebbi, kwanan ta 11 tana naƙuda. Ƙarshen ta sai da aka kai ta wata cibiya aka yi mata aiki, amma still ta samu wannan ciwo na yoyon fitsari.
Gaskiya. To wai ga naƙuda ɗaya ake samu ko akwai wasu hanyoyi da ake samun wannan ciwon yoyon fitsari?
To, kamar yadda ni bayani, ba naƙuda ɗaya ke kawo ciwon yoyon fitsari ba. A sanin mu a nan arewa akwai al'adu da ake na ƙasashen ƙasar Hausa, musamman yankan ƙwarya ko kuma yankan gishiri. Shi yankan ƙwarya dai wanzamai ke yin shi. Za a ce mace ko ba ko ƙaramar mace ce ko yarinya, za a ce tana ciwon ƙwarya. So za a kai ta wajen wanzami ya diba. To wasu lokuta sukan yi amfani su yanka ko su ce za su cire wannan ƙwarya ɗin da suka gani. A wannan in suka yanka inda mafitsara take, sai su yanke mafitsara, sai ta hude, sai fitsari ya dinga zuwa.
Subhanallah. Subhanallah.
Wata rana ma in ba a yi sa'a ba sukan yanka baya, suka yanka kusa da inda bayan gida yake zama, sai ka kuma bayan gida yana zuba.
Subhanallah.
So da yawa za ka ga an kawo waɗanda aka yankan ƙwarya a wannan cibiya ta Maryam Abacha da ke nan Sokoto. Akwai su da yawa muna da su waɗanda ke kawo waɗanda Yankan ƙuri'a aka yi musu a gida kuma suka samu ciwon yoyon fitsari. Akwai ƙananan yara ma cikinsu. Ba wai naƙuda ɗaya ke kawo wannan ciwo ba, har da al'adu suna kawo wannan ciwo. Akwai kuma yankan gishiri wanda yake yanzu kusan an daina yin shi ƙwarai da gaske. Shi kuma yankan gishiri, wanzamai ake kira husuma lokacin da mace ke naƙuda don su yi ƙoƙari su buɗe gaban. To kaga in dai mutum yana da ƙarancin ilimi, bai san inda zai yanka To sai in sun yanka inda mafitsara take, sai su yanke mafitsara, sai fitsari ya dinga zuba.
ba. Gaskiya bai sani ba.
Shi ma yana kawo ciwon fitsari.
Likita, kafin mu ci gaba, bari mu tambayi 'yan arewacin Najeriya, shin wai su sun ma san, suna da bayani akan ko kuma a tunaninsu me ke kawo wannan matsala ta ciwon yoyon fitsari?
Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Abinda ka haddasa lalurar yoyon fitsari shine naƙuda. Naƙuda in ta ɗau lokaci, musamman a gida, a daɗe ana naƙuda, instead of a yo asibiti sai a tsaya gida ana naƙuda. Misali, ƙilan a daɗe, maimakon ƙilan 24 hours ko kuma 12 hours dai a yo asibiti, sai ta wuce haka nan.
Yanayin saurin yi ma yara ƙanana aure yana saurin haddasa musu wannan matsala ta yoyon hitsari.
Mace wadda ƙila tana ƙarama ba ta isa level ɗin da za a yi mata aure ba, sai a aurashe ta ga namiji baligi wanda shi kuma ya kai ƙarnin zaman aure da mace.
Mafi yawancin mutane suna da wani tunani daban wanda ya saɓa ma gaskiya abin da ke haddasa yoyon fitsari, cewa auren wuri, irin yarinya bata isa aure ba a yi mata aure da ƙananan shekaru, shi ke haddasa yoyon fitsari. Gaskiya ba haka ba ne. Wannan yana faruwa ne gaskiya muhimmi saboda daɗewa ana naƙuda ba tare da akwai taimakon asibiti ba.
Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
To madalla. To likita, muna magana cewa kai shugaban wata asibiti ce wadda kuma ke kula da irin waɗannan abubuwa. Shin wai idan mace ta riga ta samu wannan matsala, irin asibitocinku ko kuma asibitinka, wani irin taimako suka iya ba mata masu irin wannan ciwo?
To, ita dai wannan cibiya ta Maryam Abacha, asibitin Maryam Abacha da ke nan Sokoto, cibiya ce wadda tana ƙarƙashin gwamnatin jiha ta Sokoto. Ita dai wannan cibiya an kafa ta kusan shekara 21 da suka wuce. Kuma an kafa ta musamman don ta kula da mata masu ciwon yoyon fitsari. Tana kula da mata masu ciwon fitsari ba daga Sokoto, jihar Sokoto ba, da jihohin Kebbi da Zamfara. Wasu lokuta da Niger da har ma da maƙwabciyar ƙasar mu ta Nijar sukan zo su samu taimako a wannan cibiya. Idan mace mai ciwon fitsari ta zo a wannan cibiya, za a kwantar da ita, a tantance ta, a ga irin wani irin ciwon yoyon fitsari take da shi.
Tun da kala-kala ne.
Tun da kala-kala ne. A diba ƙoshin lafiyarta, a ɗibi jininta da fitsari da sauransu, a yi gwaje-gwajen da ya kamata a yi. Sannan a san irin yadda za a fito ma wannan ciwo na yoyon fitsari da take da shi. Ko aiki za a yi mata, ko kuma akwai dubara za a yi mata don a taimaka mata. Idan aka tantance ta, sai a san ranar da za a sa domin aiki. Mukan yi aiki kala biyu a wannan cibiya. Akwai aikin da muke yi ko da yaushe sati-sati. Akwai kuma aikin da ake na gangami, wanda ake kirawo ƙwararrun likitoci daga wasu jihohi, har ma da ƙasashen waje. Ana kiransu domin a yi gangami, a tara su masu ciwon fitsari su da yawa, a yi musu aiki na musamman. Shi dai aikin nan ana yin shi kyauta ne. Sannan kuma bayan an yi ma mace aiki, idan ta warke, za a sake kirawo ta Bancin an sallame ta, an ba ta shawarwari da za ta bi domin ta guji kamuwa da wannan ciwo kuma can gaba. Za a kuma kirawo su, a sake tara su a lokuta-lokuta domin a koya musu sana'o'i na hannu domin su dogara da kansu.
To waɗannan ka ce idan aka yi musu aiki za a yi musu lacca akan abubuwa saboda ƙoƙarin hana su kamuwa da sunan gaba. Za mu so mu san shin waɗanne matakai ko kuma waɗanne irin abubuwa ne masu saurare yanzu, har dai a ce mata, za ka iya faɗa musu waɗanda ka sa idan suka bi su ko kuma suka bi wannan ƙa'ida ba za su samu wannan matsalar ba.
To, abu na farko dai da za a yi shine, idan ita mai ciwon fitsari an yi mata aiki an samu nasara, ta bar yoyon fitsari, to babban aiki da aka gaba shine a yi ƙoƙari a ga cewa ba ta sake kamuwa da wannan ciwon fitsari. Abu na farko dai da za a yi, za a ba ta shawarwari na ta kula da kanta, sannan kuma za a ba ta shawarwari na kada ta sake ɗaukar ciki da wuri. Aƙalla za a ba su taimako na tazara da ake yi na family planning na aƙalla wata 6, wanda kuma ana son aƙalla ya zamanto cewa cikin shekara ba ta ɗauki ciki ba. Sannan babu saduwa da mai gidanta aƙalla wata 6. Sannan idan har ta samu ciki, ta koma mai gidanta, ta samu juna biyu, to za a ce ta dawo a wannan cibiya tun cikin nan yana sabo, domin a tantance a san cewa eh, wance ta samu ciki. Sai a rinƙa bi ta a hankali a hankali har da cikin nan ya tsufa, aka zo kusan haifuwar shi. Za a ce ta dawo a kwantar da ita tun da wuri domin a yi mata aiki, a yi mata tiyata, a cire ɗa. Domin ba za a bari ta sake haihuwa da kanta ba. Domin in aka bari in ta je gida ta ce za ta sake haihuwa da kanta, wannan gyaran da aka yi yana iya ɓacewa. Kuma ka ga an koma gidan jiya, an koma ƙasa.
Gaskiya ne. To ka ce wannan cibiya ta ko kuma wannan asibiti kusan ta yi shekaru. Me za ka iya cewa a irin nasarorin da kuka samu domin taimakawa mata ta wannan
gefe? To alhamdulillah, ita dai wannan cibiya an samu nasarori da yawa. In zan iya faɗa ma a wannan shekara da kuma shekarar ta wuce, an samu nasarori musamman ma domin haɓaka ita wannan cibiya, domin ya zamanto tana iya ba da taimako ga masu ciwon fitsari mai inganci. A bara dai musamman an gyara tiyatar da ke wannan asibiti, an faɗaɗa ta, an sa kaya na zamani. Kuma a lokacin ne aka yi wani gangami na musamman da haɗaɗɗen ƙungiyar likitoci da masu kula da ciwon mata, wato obstetricians da turanci da gynecologists, suka yi a wannan cibiya da suka yi mata 30 aiki. Sannan kuma a wannan shekara an samu nasarori domin tsakanin watan 1 zuwa yanzu an yi mace 200 aiki na yoyon fitsari kuma kyauta.
Kun ɗan rage aiki
kenan. Sannan kuma an yi ma su kansu masu ciwon yoyon fitsari kusan 60 aiki na CS kyauta shi ma, domin a kare su daga kamuwa da wannan ciwo na yoyon fitsari. Sannan akwai abin nan na musamman da aka yi haɗin gwiwa tsakanin ita wannan asibiti da wasu shahararrun likitoci guda shidda waɗanda suka shahara wajen aikin ciwon yoyon fitsari, ba a Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya, wanda aka sa hannu na musamman aka yarjejeniya da su domin su zo su rinƙa aiki a wannan cibiya, domin a ga an kawar da musamman ma masu ciwon yoyon fitsari waɗanda ake kira masu, a turanci ana kiransu women deemed inoperable, wato masu ciwon yoyon fitsari da ya yi tsanani wanda yake kusan ana ganin ba a iya taimaka musu, ba a yi musu aiki. Amma an samu haɗin kai su waɗanda likitoci su guda shidda da suka yarda suka sa hannu yarjejeniya da wannan asibiti za su zo a ga cewa an kawar da waɗannan mata Masu irin wannan ciwo mai tsanani domin a rage yawansu. Sannan kuma akwai musamman haɗin gwiwa da aka yi tsakanin ita wannan asibiti da asibitin koyarwa ta Usman Dan Fodiyo da ke nan Sokoto, da za su ba masu jinya guda 12 horo na musamman. Yanzu haka ma suna karɓi wannan horo domin a inganta kiwon lafiya na masu ciwon fitsari a wannan asibiti.
Gaskiya. To likita, gaskiya an yi ƙoƙari, ko kuma a ce ana cikin ƙoƙari. Za mu so mu san kana da wata shawara ga mata, har dai a ce 'yan arewacin Najeriya, bisa ga wace shawarar za ka ba su domin rage wannan matsala?
To, shi dai ciwon fitsari, kamar yadda muka yi bayani, in an lura akasari ana samun shi wajen naƙuda. To, babban shawara a nan shine kada a bar mace gida ta yi naƙuda, ta yini, ta kwana, ta tashi da naƙuda, a ce ba za a je asibiti ba, ga shi ga shi ga dalilai dai da sauransu. Wannan an wuce wannan lokaci. Domin kuwa idan ta samu rauni, kaga sai a koma kuma ana da na sani. Kamata ya yi a yi sauri a kawo ta asibiti domin ingozomomi da likitoci su diba. Kamar shawarar ne ba su, kada a bari mace ta wuce akalla kada ta wuce awa 6, 8 zuwa 12 tana naƙuda, a yi duk dubara da za a kawo ta asibiti a diba ta. Sai shawara ga mazaje. Ya kamata mazaje su rinka barin matansu suna zuwa awo domin a diba su, a tantance su, a diba lafiyarsu, a kuma san yadda ɗa yake da ko yana lafiya lau, ko tun farko a gani ko gice ke ko daidai shi ke, a san shirin da za a yi wa naƙuda idan ta zo. Sannan ba zuwa awon ɗaya ba, ya kamata idan naƙuda ta taso a yi ƙoƙari a kawo ta asibiti domin ingozomomi masu waɗanda suke da horo na shi naƙuda su san irin yanayin da ita baiwar Allah take ciki, domin a san irin matakin da za a ɗauka, kada a barta ta shiga yanayi. Ya kamata ya zamanto cewa kada a tsaya ana ta gardandami da sauransu. Ita wannan baiwar Allah a taimaka mata a ga cewa an kai ta wurin da za su samu taimako.
To madalla, masu kallon mu sauran mu, idan dai kuka lura, yau mun tattauna ne akan matsaloli da kuma ƙalubale da mata masu ciwon yoyon fitsari ke fuskanta, tun ma ba a dai ce a arewacin Najeriya ba, inda kuma muka tattauna da ƙwararren likita kuma shugaban gudanarwa ta asibiti na mata da matasa ta Maryam Abacha da ke garin Sokoto. Dokta, muna godiya bisa ga
Barka da dare. Na gode ƙwarai.
A nan za mu muka zo ƙarshen wannan shiri a wannan sati. Sai mu haɗu wani sati inda kamar kullum ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku wannan shiri na Ranar Wanka, inda kuma kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawo.
Ranar wanka.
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 Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake.